Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku buɗe email. Duk da dai a baya na yi bidiyo yadda mutane za su buɗe email, amma mutane suna tambaya na, "Oga, ta yaya za mu buɗe email?" da sauransu. Shi email za ku iya daman a wancan bidiyon na yi bayani taƙaitacce. A ƙarshen bidiyon nan, in dai har ba ku ƙare ba ku tare bidiyon nan ba kuka kalla har ƙarshe, za ku ga wani bidiyo ya bayyana, za ku iya taɓa kanshi ku kalla yadda ake buɗe Gmail ɗin da email ɗin, duk ma'ana ɗaya ne. Saboda shi email yana da matuƙar amfani ka buɗe shi. Ya zamanto email ɗinka na social media daban, na exchanger daban. Insha Allahu za mu yi bidiyo akan yadda mutum zai buɗe Binance, Bybit, Bitget. Duk da dai Binance da Bybit, exchanger dai shi ya kamata mu fara yin bidiyo a cikin farkon wannan channel ɗin, to ba mu samu damar yin wannan bidiyon ba, amma insha Allahu a wannan channel ɗin za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo muku bidiyon yadda za ku buɗe exchanger. Saboda dole idan za ka tura wani dala da sauransu, idan za a turo maka dala ko kuma idan za ka tura, kun ga dole sai ka yi amfani da wannan exchanger ɗin wanda ake ba da wannan exchanger ɗin wanda za a turo maka dala ɗin kuma kai ma ka karɓa dala ɗin. Insha Allahu zan muku bidiyo akan yadda mutum zai buɗe Binance, Bitget, Bybit da ma sauransu insha Allah a wannan channel ɗin. Kawai dai abin da nake son da ku, idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna min alamar subscribe, ku yi like, ku yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Wasu suna yin kuskure idan suka zo wajen buɗe Gmail, to kawai idan suka buɗe Gmail ɗin nan shikenan sun bar wannan Gmail ɗin, ba za su ba shi wani tsaro ba, ba za su ɗaura mishi wani number waya ba da sauransu. Kuma Gmail yana da matuƙar amfani, musamman wanda za ka ajiye kaya, za ka ajiye dukiyarka a ciki. Kamar yanzu exchanger ɗin nan, kun ga yana da matuƙar amfani idan za ka buɗe shi, idan ka buɗe email ɗin nan ka ba shi tsaro. Zan nuna muku yadda za ku ba shi tsaro, amma ba a wannan bidiyon ba, a next video insha Allah zan nuna muku yadda za ku ba wa Gmail ɗinku tsaro, kuma da yadda za ku canja password, kuma da yadda za ku canja date of birth. Insha Allah gabaki ɗaya a wannan channel ɗin zan kawo muku yadda za ku yi wannan abun gabaki ɗaya. Saboda da Gmail ya zamanto ka kamar idan kana yin social media sosai, ya zamanto Gmail ɗin da kake buɗe website da shi daban ne, Gmail ɗinka na exchanger wanda za ka adana dukiyarka daban ne, wanda kake buɗe mining da sauransu daban ne. Ya zamanto wannan Gmail ɗin ba za ka manta ba. Ba da ɓata lokaci ba, mu shiga da ku cikin bidiyon. Kafin mu shiga da ku cikin bidiyon, idan ba ku danna min alamar subscribe ba, sai ku taɓa min alamar subscribe, ku taɓa alamar all. Ok, don kuka taɓa kan alamar subscribe, sai ku taɓa kan alamar all, saboda a duk sanda na saki bidiyo masu mahimmanci YouTube su sanar da ku. Sai ku taɓa wannan bidiyon alamar like, domin wannan like da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa. Kuma insha Allah zan muku bidiyo akan yadda ko da kun buɗe Gmail ɗin da yawa za ku goge shi. Insha Allah gabaki ɗaya a wannan channel ɗin zan nuna muku. Ba da ɓata lokaci ba dai, mu shiga na nuna muku yadda za ku buɗe Gmail ɗin. Zan nuna muku kai tsaye ta yadda mutum zai buɗe Gmail ɗin ta cikin wannan app ɗin ne, ta cikin wannan Gmail ɗin. Idan kana son ka kalli hanyoyin da ake buɗe Gmail ɗin da yawa, a ƙarshen bidiyon nan za ka ga wani bidiyo ya bayyana, za ka iya kalla ka kalla hanyoyin da mutum zai buɗe Gmail ɗin da yawa. Yanzu kai tsaye za mu shiga cikin Gmail ɗinmu. To bayan mun shigo cikin Gmail ɗinmu kamar haka, ga daidai nan wajen alaman wannan wajen, za mu taɓa kan shi ne. To ko a daidai nan wajen za ku ga babu alaman Gmail ko guda ɗaya, saboda ni sanadiyan na buɗe Gmail da yawa ne sai sa za ku ga Gmail ɗin. Amma ko a daidai nan ma za ku ga ya rubuta muku "add Gmail" ɗin nan. Amma yanzu kai tsaye zan janyo ƙasa, ga daidai nan wajen da aka rubuta min "add another account" ɗin nan, to sai na taɓa kan daidai nan wajen da aka rubuta min "add another account". Gashi nan yana yin loading, zan jira shi. To bayan ya gama yin loading, ga daidai nan wajen suka ce "set up email", to sai na taɓa kan Google ɗin nan. Zan taɓa kan alaman Google. Zan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Saboda shi Gmail yana da matuƙar amfani mutum ya buɗe shi. Na yi dai bayani yanda mutum zai wannan. A daidai nan wajen kuma sai ku saka PIN ɗin wayanku. Ni zan saka PIN ɗin wayana. Zan saka PIN ɗin wayana. Bayan kun saka, za ku ɗan jira shi ya gama yin loading. To bayan kun saka password ɗinku, fuska na farko da zai nuna muku shine wannan bayan ya gama yin loading. To a daidai nan wajen suka ce, shin kun buɗe email ne? Idan kaman kun buɗe email ne, to sai ku taɓa. Amma mu yanzu shine za mu yi creating ɗin sabo ne, ko za mu taɓa kan create account ɗin nan, sai mu taɓa from my personal user ɗin nan, sai mu taɓa kan shi. A daidai nan wajen sai ku saka sunan ku. Idan ke mace ce, to a daidai nan wajen sai ki saka sunan ki, Sai ki saka sunanki. Daidai nan wajen kuma sai ku saka sunan babanku. Yanzu a taƙaice za mu rubuta online. Kawai zan muku misali ne saboda ni na riga na buɗe Gmail ɗin. Kawai zan muku misali ne. Na riga na yi bidiyo akan yadda za a mutum zai buɗe Gmail ɗin, amma sanadiyan zan nuna muku yadda mutum zai buɗe Bybit da sauransu. Saboda haka ne nace bari na sake yin wani bidiyo yadda mutum zai buɗe email. Wannan email ɗin zai zamanto na iya exchanger ne zai yi amfani da shi. To a daidai nan wajen sai ku saka kuma sunan babanku. Sai mu saka media. Wannan misali ne. Nan ku ƙaddara sunanku ne, nan kuma ku ƙaddara sunan babanku ne. To ku ƙaddara nan sunanku ne, nan kuma sunan babanku. To bayan dai kun gama cika wannan gabaki ɗaya, ko sai ku taɓa kan next ɗin nan. Zan taɓa kan alamar next kai tsaye. Gashi yana yin loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Kuma ku tsaya ku kalla bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. To daidai nan wajen sai ku zaɓa watan da aka haife ku. Yanzu kawai zan yi misali ne. Kawai zan yi ɗau kowanne ne, saboda kawai ina zan ɗau haka kawai. Nan kuma sai ku zaɓa shekarunku da kuka wannan da aka haife ku. In 1996 ne, in 1770 wannan ne, duk dai shekarun da aka haife ku kawai sai ku zaɓa. Ni kawai wannan ina muku misali ne. To a daidai nan wajen sai suka ce gender, sai ka taɓa kan shi. Bayan ka taɓa wannan kan alamar kibiyan ko kuma ka taɓa nan wajen, suka ce female, suka ce idan ke mace ce sai ki ɗau wannan, idan kai namiji ne sai ka ɗau wannan. To ni already yanzu zan ɗau wannan, duk da dai misali nake muku. Bayan kun gama cika wannan bayanan daidai, sai ku taɓa kan alamar next ɗin nan. To a daidai nan wajen suka ce create a Gmail address from sign in into your Google account. Suka ce mu ƙirƙira Gmail. To a daidai nan wajen sai ku saka sunanku ko kuma a daidai nan wajen za ku saka sunanku da na babanku ne. Ya danganta dai da abin da kuke so kuma da abin da ba za ku manta ba. Amma ni kai tsaye zan rubuta social media ne. Gani kun ga na rubuta social media, to za ku rubuta sunanku ne da sunan babanku ko kuma ku rubuta sunan da ba za ku manta ba, saboda ko da kun siya wata wayar za ku iya dawo da wannan Gmail ɗin. To sai daidai nan wajen suka ce ku taɓa next. Idan kuma kun saka bai yi ba, to za ku canja wannan username ɗin ne, wani ya riga ya yi amfani da shi. Yanzu za mu taɓa kan next kai tsaye. Kun gani, to suka ce wannan sunan an riga an yi amfani da shi. Yanzu abin da zan yi kawai zan ƙara number ne a kai. Yanzu sai na taɓa kan alamar next. Sun ce wannan ma an kuma yi amfani da shi. Bari na kuma taɓa kan na ƙara 4. Okay, sun ce wannan shi ma an yi amfani da shi. Bari na canja na kuma taɓa kan next, the same thing dai. Idan kuma kun taɓa kun ga bai ba ku dama ba, an ce wannan sunan an yi amfani da shi, kun saka number duka bai wuce ba, to za ku iya yin amfani da wanda suka ba ku nan. Amma dai za ku iya saka sunan da har zai yi matching da wannan email da wanda ya zamanto ba wanda ya ɗau wannan sunan. To kun ga kai tsaye yanzu da na saka wannan nambobin, da na ƙara nambobi ne, na saka 14, na saka 76, sai na saka 9, kai tsaye yanzu za ku ga idan na taɓa kan alamar next, kun ga ya wuce da ni, babu wannan, bai ce na wannan ba, bai ce wannan sunan an yi amfani da shi ba. To sai daidai nan wajen suka ce create a strong password. A daidai nan wajen za ku ƙirƙiri strong password saboda kar 'yan hackers su ƙwace muku wannan strong password ɗin. Al misali idan kaman sunanku, bari na muku misali da wannan, in kaman sunanku Ahmad, kaman sunanku Muhammad, bari yanzu mu yi misali da Muhammad. To kun gani Muhammad, kamar yanzu kun ga da farko daman da ku saka babban baƙi ne. Bayan kun saka babban baƙi, sauran sai ku saka ƙananan baƙi. Bayan kun saka ƙananan baƙi, sai ku taɓa kan alamar symbol ɗin nan, ku zaɓa abin da kuke so a daidai na waje. Idan kuna son ku saka alaman hash ne ko kuma alaman add, to duk wanda kuke so, ko kuma alaman and, to duk wanda kuke so, to sai ku zaɓa. Al misali kamar yanzu zan saka wannan, so sai na ƙara number. To bayan na taɓa, to wannan shi ake nufi da strong password, ya wuce guda takwas kuma. To sai na taɓa kan alaman next. In dai har kuka saka kuka ga bai ba, to wannan password ɗin ba strong password ba ne. Idan kuma al misali ke mace ce kina son ki saka sunanki, to za ki iya, in kaman al misali sunanki Aisha, da farko za ki rubuta K ɗin babban baƙi. Da farko za ki rubuta A babban baƙi, sauran kuma sai ki rubuta ƙananan baƙi. Bayan kin rubuta ƙananan baƙi, bayan kin rubuta Aisha kamar haka, idan ke mace ce, to sai ku nema a cikin nan wajen duk abin da kuke so za ku iya Saka shi yanda dai ba za ku manta ba, saboda ko da za ku dawo da wannan email ɗin. Kuma ku ɗaura daga kan 8 abin da ya sama shine strong password, saboda kan 'yan hackers su ƙwace muku wannan password ɗin. Yanzu kun gani, yanzu guda nawa ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To kun ga wannan idan kuka saka ba zai ba. To sai ku ƙara da number wayar ku da abin da dai ba za ku manta ba. Sai ku taɓa kan alamar next shi ma bayan kun saka shi. Idan kuma wayar ku tana nuna muku ku yi amfani da strong password, amma gaskiya wannan risk ne, saboda za ku iya yin amfani da wannan ɗin kuma ya zamanto kun manta wannan password ɗin. Idan dai ba haddace shi za ku yi ba, da zaran kun yi amfani da wannan, automatically za ku ga wannan ya wuce da ku. Yanzu a taƙaice zan rubuta password ɗin, sai na taɓa next, sai na dawo mu ci gaba da yin bidiyon da ku. Alhamdulillah, yanzu gashi nan mun riga mun gama wannan Gmail ɗin. Automatically za ku ga wannan Gmail ɗin suka ce, "You can use this email address to sign in later." To sai mu taɓa kan alamar next kawai kai tsaye. Yanzu za mu taɓa kan alamar next. Gashi nan za ku iya tsaya ku karanta wannan bayanan nasu gabaki ɗaya, amma yanzu mu za mu taɓa kan agree ɗin nan ne. Gashi nan yana yin loading. I agree. Gashi nan yana yin loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Saboda in Allah ya yarda mun riga ma zan ce mun gama email ɗinmu. Yanzu kai tsaye kun ga gashi nan yana yin loading, za ku ga ya fito da mu alamar mun gama yin wannan email ɗin namu. Yanzu gashi nan yana yin loading. Da kun gani, yanzu ya dawo da mu nan wajen, alamar mun gama yin wannan email ɗin namu kenan. Zan koma cikin Gmail ɗina ɗin. Da ku gani ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Kuma za ku iya kallon wannan bidiyon domin ku fahimta, ku kuma sake kallon wannan bidiyon domin ku gane hanyoyin da ake buɗe email ɗin. Zan taɓa kan alamar wannan Gmail ɗin kai tsaye. Bayan na taɓa shi, zan ɗan jira shi yayi loading. Zan janyo ƙasa. To kun ga ga wannan email ɗin. To wannan email ɗin da kun gani shine wanda muka haɗa. Kun gani, Abdullahi Yaya na 4 wannan ɗin nan 19 ɗin nan. To kawai shine muka haɗa. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Insha Allah a next video zan nuna muku yadda za ku buɗe exchanger, kuma da yanda za ku buɗe exchanger, da yanda za ku yi KYC. Kuma insha Allah zan nuna muku yadda ake yin saving ɗin number akan Gmail, kuma da yanda mutum zai ajiye bayanansa akan Gmail, kamar irin su hotuna ne, su bidiyo da sauransu. Ko da ya zamanto ya rasa wannan wayar, da zaran ya dawo da wannan email ɗin, za ku ga da zaran ya dawo da wannan email ɗin, za ku ga gabaki ɗaya wa'annan abubuwan sun dawo. Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna min alamar like, saboda wannan like ɗin da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Kuma ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sai mun haɗu da ku a cikin next video.